أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu iko muka samu halartar bagire na tafsiri, ci gaba da karatu da muke na cikin littafin, kuma Allah madaukakin sarki ya nufa cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nuna da cewa wato inna fil janna la ghurafan yura zahiruha min. Ya ce a cikin aljanna akwai wani gida ana ganin cikin sa ta waje, kuma ana ganin wanda ya ce masa liman wa ya wa ke da wannan gida? Ya ce wani irin gida ne, ana ganin ciki ta waje, ana ganin waje ta ciki. Sahabbai suka ce wani gida kawai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liman Allah, ga wanda ya kyautata magana, wanda ya kyautata zance, wanda ya kan faɗi alheri. Kamar da ake ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Man kana yu'minu billahi, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, rana ta ƙarshe, ya yi cewa akwai kiyama ba wata wasa ba ce, tabbas za a yi ta. Ba to ya faɗi alheri ko ya shiru. Idan abin da mutum zai faɗi ba alheri sai ya faɗi shi. Imamu Ghazali yana cewa magana ne, duk magana da ɗan adam zai a duniya ce, ya ce dole ta zama ɗayan uku. Ya ce ko dai ta zama to alheri zalla ko sharri zalla, ko kuma ta zama to alheri da sharri, ko kuma ta zama to babu alheri babu sharri. A cikin Ihya Ulumuddin ya ce ba wata magana da za ka yi sai ɗayan uku da ko dai alheri zalla, akwai magana da mutum ya faɗi da zallan alheri, wato ba abin da zai samu sai lada. Akwai kuma magana da mutum ya faɗa zai samu lada kuma zai samu zunubi. Akwai kuma magana da mutum ya faɗa sharri zalla, zallan sharri, ko kuma ba sha. Mutum ya mutu ba sha kuma zallan sharri ne, amma mutum ce subhanallah, ko ya ce alhamdulillah, ko ya ce Allah ya wani, ko ya ji kamar ko ya ce wani magana, wani lafazi ne wanda yake ko da amfani, amma kuma alheri ya nufe su da shi, ire-iren wannan suka ce. To akwai kuma abin da mutum ya faɗi zai samu lada kuma zai samu shi. Kamar mutum ya kulle bakin kuma ya tasbihi. Kamar kasan wani zai magana zai kulle bakin kuma sai ya tasbihi. Zai ce kan abu kaza ka sai kuma ce ina ina. Bayan ya ce ya kulle masu in mutum ya yi irin wannan zai samu lada, zai samu.
Mutum ya faɗi wata magana da ba ta da lada, ba wani ma'ana ne kawai, ba lada ba zunubi. Kamar ya ce, yau na yi sabo, yau ya ce ya yi sabo yau. Ko abin da ya kama da haka, wanda abin da ya faɗi wani abu da yake ba wani lada da za a bashi da yawa, kuma ba za a rubuta masa laifi ba da yawo da mutum. Akwai magana da in mutum kuma ya faɗa, sharri ce, sharrin ma kuma kala kala. Sa ya bar musulunci, zai bar musulunci kawai saboda magana. Kowa da kowa sai ya yi farin ciki saboda ya ji wannan magana. Akwai magana da kuma sai ya farin ciki. Akwai abin da yanzu mutum ya faɗa duka sai ku ci da dariya. Akwai abin da mutum ya faɗa ma mai kuma sai ku ci da dariya. To duk ire-iren waɗannan suna daga cikin ababen da suke wato ake so mutum ya auna, saboda za a iya ba ka lada, za a iya rubuta maka zunubi. Bayan mutum bai kawo wasu lada ne.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba wani lafazi da mutum zai faɗi face mala'iku raqib atid sun rubuta, masu kiyayewa kuma da suke halarta. Raqib da kiyaye, suna rubuta abin da mutum ke yi. Ba wani lafazi da mutum zai na magana illa ladayhi raqibun. Mala'iku da mutum sai ya kiyaye. Saboda haka sai ce wanda ya furta magana. Sai kuma ya ce wa at'ama ya ciyar da abinci. Wanda ya ciyar da abinci. Sannan sai ya ce wa bata qa'iman wa nasu ya yi sallah cikin dare lokacin mutane. To a ruwaya da Ibn Hajar bai azumin Ramadan. Wani shayi shi ne azumin Ramadan yana cikin abin da ke sawa a samu babu irin shi a duniya, ko ya fi dukkan gidajen duniya. Idan mutum ya kiyaye azumi na karantar da mu waɗannan abubuwa. Ramadan yana koyar da mu waɗannan abubuwa. Yana sa mutum da da mutum da Musa, yana sa mutum ba ko mutum ya saba a shari'a. Ko mutum bai sallah, yana Ramadan za ku yana zuwa. Ko mutum yana da wasu sakaci game da addini, na wannan Ramadan ya dawo ya yi addini. Saboda me? Saboda an tabbatar mana da cewa إذا كانت أول ليلة من رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النيران sannan wasu ana ɗaure shi za a buɗe ƙofofin aljanna ba za a buɗe su ba, sannan za a ɗaure ƙofofin wuta ba za a buɗe su ba, sannan za a kawo shi ba. Sai za a ce ya mutum sai samu yadda zai tsaya ya ibada yadda ya kamata. Saboda haka, sai ya wuri da ya ce kuma sauraron littafin Allah kuma muke cikin wayanda muke sa Allah madaukakin sarki ya taimake mu da tashi da wannan abubuwa. Allah ya sa.
This month of Ramadan, those that will be given the blessings of Ramadan, the things of Ramadan. But if you have none of the ways and book of Hellfire, none of the material that devil she begins to chain and chain must be the shia. So you have freedom of worship. You can worship your Lord without any hindrance, because Allah subhanahu wa ta'ala has blocked the way to Allah, those channels that the Inshallah, you are free. Allah subhanahu wa ta'ala will be our
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
The scripture of Surah Al-Baqarah is in four categories. Let's see what is without combination of any statement, that is, either the speech, either what is that will make you any reward from Allah that will give the or and the thought of which is that is combined with those statements or will be rewarded and be rewarded. So, and the last is the statement that will be rewarded. There is no sin. So again, series of examples. But now we want to go through. Muna so yanzu kai tsaye shi wannan aya. Da discussion. Wannan aya mun riga mun fara magana a kan riƙe igiyar Allah baki ɗaya. Riƙe igiyar Allah baki ɗaya. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Not split into categories of creeds, not organizations. This to that of creeds. Abin da ake magana ne shi ne aƙidu daban-daban. Ba magana wasu ƙungiyoyi masu aikin addini ba. Dole dama a samu ƙungiyoyi masu aikin addini.
A rabu a matsayin wato aƙida ta raba, wani ya kauce ma milla ko karantarwa, ko kuma ya jawo wani ya zama kai tsaye ya ƙara wani abu a cikin abin da ba a da shi, ko kuma kai tsaye ya ƙaryata wani abu da ba a da shi. Ne na saɓani na aƙida. Amma irin wancan saɓani da ake magana a wanda ake magana na aƙida, shi ne iya sawa kowa ya kama gabansa na aƙida ne. Kamar wanda ce bai yarda da Qur'ani wacce ne bai ba ne. Bayan Allah ya ce Qur'ani ce ne, ko kuma ya ce akwai ba la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ko ka zama why? Because it is a revelation from Allah subhanahu wa ta'ala. Why? One ya halicci kowa da komai, saboda haka ƙarya ba za ta iya shi ba. Sai wani ya zo Qur'ani ko akwai tufka da warwara, ko ya ce wannan ya ƙi yadda ma da shi, ko ya ce wannan shi ne kudu ɗaya bisa uku asali na asali, da ke ko sai na wata sun koyi ne kashi biyu. Fahimtar ta tana da bambanci da ba za a iya fahimtar juna ba. In dai baka da buƙatar ce ba ba za a fahimci juna ko da ka san ko da abubuwa da musulunci, amma in ce Qur'ani ce, sabanin da zai yi tsakanin musulmi da kai zai yi girman da ba zai yi ba. Amma duk yadda Qur'ani ya ce da to ya ka saba wani fahimtar wani wannan kuma differences of opinion or like the way our students our particularly because we know that their universities is in relation to the perspective of understanding how to worship Allah. Didn't affect the side of faith. But what it affects or it concerns any of the attributes of faith, it tampered with the revelation of any of these attributes. That is very, very, very because if this one said that the Quran is or there is a contradiction in why Allah says
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
ولو كان من عند غير الله وجدوا فيه اختلافا، da za ka samu saɓani a cikin yawa, da za ka samu tufka da warwara. Amma da yake da Allah ne ba za ka samu wannan ba. Za a ce eh al'umma ce ta kasance, ko kuma a ce wannan abu da ke kiran ne ko wani sani. Qur'ani dai yi wannan, a ce wannan abu, duk wannan abu a ce baki, duk wannan abu baki ne, baki baki ne, baki baki ne. Shi Qur'ani ya ba irin masu addinin da ba ne ba za su kawo da shi. Qur'ani ne wannan saboda me? Saboda Allah ya Allah ke dawa da Allah ya ke shi. A jikura ne ba Someone else, we will have found its discrepancies or differences or contradictions. I gave an explanation that the Quran, if it says that this is white, that means it is white. There will never be a day when the Quran will have white thing that is white. The Quran will never do such. The Quran will not say an object is black, pure black and pure white at the same time. The Quran will not do that because it is a sign of badness. Kun ce ba ya kamata a ce mashi. Saboda haka Qur'ani sai ya zama dole a yadda cewa ba wani saɓani ko kuskure a cikinsa, kuma cikakke ne. Da irin wayannan suna da confidence na cikin da ya ga yaya kuma kuka fahimci wannan rukunin da imani ya wani. Idan fahimtar ku ta sha ta zama daidai a wajen wasu hukunce-hukunce da kuka saba na wasu abubuwa, kuma ka samu wani ce za a wani ce a kuma kuma ce aka ɗauko da misali za a mai da wasu nan da za mu shi wani ce za a wani ce za a wajen ɗaukowa daga wani bisan hujja ne, amma ya saba fahimtar mun saba ya kai. Wato kafa sai su koma inda suke shi ne a samu ina da wani sai shi Abdullahi bin Abdullahi bin Abbas ya ce shi bai yi wannan hadisi ba yana nufin gaba su koma shi ne kawai a saka hannu ba. An ɗauko ba ya kuma yi fahimta tun daga kuka je ku an kana ƙirji da kuka ɗauko mai shi ne a kuma shi ya amma idan hujja ne kuma kowa ke kafa babu son zuciya a ciki. Understanding ne kawai ya saba. Is the way you understood it. You can differ from me because we have different capacity nan ba da bai na brain ne na understanding da so dole za mu iya samun saɓani. To amma a kan abin da ke na rukuni na imani, to babu yadda za a yi ci a samu. Dole a yadda misali Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dole a yadda cewa shi mutum ne misali, ba saɓani a kan cewa shi mutum ne ko ba. Tunda akwai wani waje da muka je muka yi wa'azi. Sai wani ya zo tambaya ce shi na so ne da Muhammad ne ko ya ce mutum ne. Saboda Allah ya ce kun inna ma ana bashar. Allah ya ce ai ka ce mutum ne irin sai wanda kawai ce kuka ya ce annabi mutum annabi ya ce saboda an ce annabi mutum ne sai ka kuka ya ce kuka. Kaga fahimta ne, amma idan wannan fahimta kaga dole a ba da ilimi ya a ilmantar da shi da cewa Allah ne ya tabbatar da shi mutum ne, kuma manzon Allah ma ya tabbatar da shi ba manzon Allah. Abin da dai irin wannan idan aka sha bamban, malamai suka zo da ilimi suka ce su ba su da ilimi ba, saɓani ne ba za a iya fahimta san zuciya shi, saboda ya tabbatar da shi mutum ne, hadisi sai wani ne kai tawilin abubuwa da ba mai juna ba sai tawilin sai an kaza da aka ce akan ba ana kawo abubuwan da za Irin wannan saɓani daidai da kamar saɓani da aka gaba ko kuma wannan fahimtar za a iya fahimtar gado. Amma wanda ya yarda cewa ko ni kuma cikakke, kuma ba kuskure kuma magana Allah, kuma ya yarda da manzanci annabawa, cikakkun annabawa, amma shi ɗan adam ne, kuma ya yarda da dukkan abubuwan da ake yi da shi. Believing all miracles without but not God himself. So he is an apostle, not God himself, not a so we have believed is but choosing among human beings and then respecting the messenger of Allah. Wannan ba shi da matsala a cikin ya yi da sauran da imani ya da canza su, shi wannan ba shi da matsala ko bai ce na cikin ba, amma kai da shi kuna kan fahimtar haka ba wani rigima ko ta shi saboda yanzu fahimta ake yi irin da shi sai kawai shi akwai ne ke zuwa. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ba ku misali abin da ya faru na ba ku misali da manzon Allah ya mutu, lokacin da ya rasu, akwai sun yi saɓani na farko bayan mutuwarsa, shi ne ya mutu ko bai mutu. Wancan saɓani da suka yi lokacin yana raye, shi yake warware musu. Ba ma yanzu kuma ya mutu, sai kuma mai saɓani ya mutu ko bai mutu. Wai suka ce ya mutu, wasu suka ce bai mutu. Sai da Umar yana cikin wanda suka ce bai mutu. Kuma dai babban sahabi ne mai daraja, yana cikin goma da aka musu kira the ten right we were told that he is among them. But he still is among those chooses the negative aspect. Instead of that he will also die. But he says, the death cannot approach the messenger of Allah. Ya ce mutuwa ba ta isa ta kusa da manzon Allah. Ya ce ai wannan kan wahayi irin sumewa ne na dole ya ƙara cewa wani ya wuce shi don shi ma yau zai maka shi ya za ta sai na bakar ya dawo daga gonarsa, sai ya fitar da gari, an yi shuru, gari ya yi shuru, kuma ba mutane, kuma kuma ana kan masallaci. Mutane sun tafi wajen masallaci da gidan ya tafi wajen masallaci na da ya je ya duba, ya ga mutane suna cikin, ya tambayi mutane su ce manzo Allah ya cika kuma ya zaka an yi saɓani kuma suna cewa ya ci kada wani kare cewa ya ce haka ne aka ce haka. Sai ya je ya shiga gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin na ya Fatima na Aisha, Aisha radiyallahu anha, ummu ne, wato uwar mu ne.
Ya shiga gidansa, sai ya shiga ɗaki, ya je tare da manzon Allah, sai ya buɗe fuskar sa, ya wato tabbatar da ya sumbace shi a goshi, ya ce, "Ni hanyar Ubangiji na, kana kamshi lokacin da kake raye, kuma kana da tsarki lokacin da kake raye." Da ya gama wannan sai masa addu'a, ya masa addu'a sai yana fitowa ya shigo masallaci, mutane sun shigo, sai na Umar sai yana suna rawa takobi, sai ya hau kan mimbari, sai ayyuka man kana ya kuma Muhammad, wanda ya kasance na bauta Muhammad ne, Muhammad ya tabbas ya mutu. Kuma kana ya mutu ba Allah, amma wanda shi da aiki da kuma talatin da ana
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
Allahu akbar. Ya hau mimbari ya ce, ya ku mutane, wanda ke bautawa Muhammadu Muhammad, amma mai bautan Allah ya san cewa Allah ne ya yi. Dan Muhammadu ke bautawa, bayan Allah ke bautawa shi yana za ka ci gaba da bautan Allah nan. Sannan sai ya kawo wannan aya, wa Muhammadu illa rasul. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad ba kowa ba ne face wato fara da manzanni sun shuɗe gabanin. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala, shi ya mutu ba ka shi za ku juya ku bar addinin saboda ya mutu. Wanda ya wanda ya juya kan ga abin da Allah ya ce a yi ba, ya ce da Allah ya yi ba. Wasu ya ce Allah wa shakirina, wanda Allah ya saka ko kuma waɗanda suke ci gaba da bauta masa. Dai ya karanto ayan Qur'ani mai alaƙa da cewa manzon Allah dama can Allah ya yi, kuma Allah ya ce bai kamata da ya mutu ne a har ya yabi wanda suka ci gaba da dagewa ko da bayan. Saboda haka da ya gama wannan karanta wannan aya, sai ya ce kamar yanzu aka, kamar yanzu ta zo wannan aya, kamar yanzu aka sai zauna. He sat down. Said, the scriptures were revealed just this month. Verse, which told us that Muhammad recited it. It is a messenger of the messengers of Allah, many messengers of God. So he will follow the teaching. And that if he dies or was killed by someone else or by anything, that make him turn away from following the teachings of the religion of Allah or from being among the seekers. If someone turns away from Islam, they will face the retribution or the penalty. But Allah will reward those who show gratitude, even at the time of missing the wisdom and wisdom.
Even after the life of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana son waɗanda za su ci gaba da addini ko annabin su yana yi ko ya duniya za su ci gaba da Allah ya musu. To abin da nake nufi ne, da yake sabanin su ba na san rai ba ne, ana da yake sabanin su ba na san zuciya ba ne, ana kawo hujja sai suka sauka daga fahimtar su, suka dawo kan fahimtar, saboda ba son zuciya, ba son rai. To amma idan mutum zai ji ga hujja, ga ayoyin Qur'ani, ga hadisan manzon Allah, ga fahimtar magabata, kuma ya ce shi ne da ba wannan yana musu in ba za a shirya da shi ba, za a yi ba za a samu fahimta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbansa cewa kada su yi son zuciya, kuma ba sa so. Saboda haka shi ne Allah yake cewa wa ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Riko da igiyar Allah. Malamai sun ce igiyar Allah ita ce la ilaha illallah, wa qila ay bi hablillahi ay bi ahdillahi. Suka ce abin da ake nufi shi ne alƙawarin Allah, ahdillahi. Wa'tasimu bi ahdillahi, bi ahdillahi. Kuma suka ce abin da ake nufi shi ne wato riko da Alƙur'ani. Wallahi ne kowanne ɗayan waɗannan ne an yi da duka suna saboda haka ma'anar su ne suna nufin dai addinin Allah, a yi riko da karantarwar addini, kada a yi ko kuma kada a bata. Haka farraƙu, kada ku rarraba, ai amarahum bil jama'a. Wannan an ce kada su rarraba, musamman ma wato kada su yi wancan. Wa zkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar Allah, tuna cewa Allah ya muku ni'ima da musulunci. In kuntum a'da, kafin musulunci kun kasance maƙiyan juna. Ba wato akan abu ƙanƙani sai a fara rigima da za a yi a lokacin ai ta kashe juna, ko kuma duk mutumin da ya zo zai wuce ta gaba a wannan zai jawo kawai sai ya kawo. Wato ƙaramin abu sai sa, musamman ma a tsakanin juna. Amma lokacin kafin da musulunci ya zo sai ya hana wannan, ya ce kada ku gaba da juna, kada ku zama maƙiyan juna. Saboda ku zama bayan Allah ku juna. Sai ya lissafa abubuwan da suke kawo gaba. Sai ya lissafa ya ce kada ku suke kawo gaba da ƙiyayya, sai ce kan ku yi su don kar su kawo gaba da ƙiyayya. Sai ce hatta ma wani ya yi ciniki a kan na wani ma, kada ya yi ba a kuma gaba, kada wani ya yi ciniki a kan, saboda bai kai jawo maka kawo, kai jawo maka. Saboda haka sai ya ce, wa kuru ni'matallahi alaikum, tuna ni'imar Allah da ya muku. Remember the favor of Allah when you were enemies to one another. إذ كنتم أعداء.
You now clean and join your minds together, purify your minds, and link them together. That makes you or turns you out to God, brothers and sisters instead of enemies. Sai ku kowa ku zama ‘yan uwa maza da mata. Yasa? Saboda Allah madaukakin sarki ya tsarkake zuciyar da musulunci. Ya tsarkake ku daga ne na jahiliya. Kun zama ba jahilai ba. Saboda haka, sai kuka waye gari, saboda ni'imar Allah ke zuciyar ku da duniya. Kun sa wancan lokaci akwai rikici tsakanin al'ausu da ƙabilun Larabawa sun su akwai musamman a Madina. Ya zama to kamar ce gidan su wane, dangin su wane, dangin su wane. Amma duka su Larabawa. Kuma da ƴan uwan juna ne, amma su wasu kusa da juna. Sai shi ne za su taɓa kai. Ta gaba. Shugaba ko kuma sarki dole ya zuwa gidan su wane. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya daidaita su, ya nuna musu cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imani ba ba zai cika ba sai ya so ɗan uwansa. Kenan musulmi a yau ana musu haɗa kai da kuma ba sa gaba da dan ba abu ya kai irin wancan level ba, yana da fahimta kai tsaye ta saba wa imani. Shi ne wannan abin yana da muhimmanci. Amma da wani saba a kan wani abu da yana daga cikin ababen da suka shafi wa'ancan tushe, wato tushen addini. An taɓa tafiya aikin hajji. Usman bin Affan yana jagora, Abdullahi bin ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi bin Abbas wanda ya ba da fatawar sallah raka'a biyu. Wato raka'a biyu za a yi su, ya tambaye shi Abdullahi bin Mas'ud bin Abbas, ɗaya ya tambaye shi haka, sallah raka'a nawa ne za a yi a aikin hajji? Sai ya ce raka'a biyu za a dinga yi. Wato ayyamun hajji ne wani kwanaki kamar aka ce ina ce, ina ka bar Mina, ina ka tafi, aka tafi, aka samu maka, duka dai biyu za a yi masu raka'a. Da ba da za su da raka'a biyu. Za ta asar shi. Da shi Usman bin Affan shi kuma ta hanyar da yake baya sai da aka mai sallah. Haka ne za su ba. Kuma shi ya ja sallah. Har yanzu ka tafi da amma na bi shi sallah ne shi ne saboda kashi sabon ina fata Allah ya karɓe shi ya mutane ya gafarta. Amma ina ta wato abin nufi, su ba su yadda saɓani da kai su ga zama sun koma gaba da juna ba. Su yadda da haka. Saboda dukansu saɓanin su a kan kuskuren fahimta ne, ba wai a kan son zuciya.
Saɓani ba su yin saɓani bisa abin da yake ko abin da annabi ya ce ko ba ba ka sai dai abu shi ne in ka mutu a wannan mata ke abin da yake daidai shi ne abin da ba za ka kuskure da kowa. Idan ka ce annabi ya ce kaza, ba ka wani sallallahu alaihi wasallam ko saboda annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ce wai can wanda ya saba wa min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan hujjoji sun zo masa da ga hadisai ga sai ya ƙi ya ƙi yadda, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya yi wani tafarki ba na ba, da kuma wasu ce mu'minina a cikin sahabban sallallahu alaihi wasallam, domin su ne aka saukar da ya ayyukan da su ne suka rayu lokacin da annabi yake da ake cikin ya kuma masu imani su aka fara saukar wannan. Saboda aka yi ce wa yadda bai rai sabilil mu'minina ana nufin ya sa ta ce ijma'i ya zo, maganar ijma'i ya zo da tun da an ce wa a tun da an ce wai shi aka rasu ne ba ya ba ta ba da ويتبع غير سبيل ويتبع غير kuma ya hanya ba ta kuma ba, to lallai zai zama ranar kiyama a tura da shi. Allah will be very dangerous, casting him into hellfire because he has turned away from the message brought by the messenger of Allah and is equally not in line with the believers the companion. Saboda haka sai ya zama to idan mutum yi wannan da samu shi da shi fahimci cewa ita ayar nan tana nufin a haɗu a kan fahimta ta daidai, ko haɗu a kan fahimta ta daidai, ko haɗu a kan rukunin imani da rukunin musulunci da daidai wanda annabi ya kawo shi ake nufi. Ko haɗu cewa Ƙur'ani nan cikakke ne, ba wani sauran shi a wani waje da za a ku yadda ba kuskure a cikinsa, ba shi da kuskure, ba inda za a ce kuma a ba ƙaryata ba. Mu yadda cewa ko maganar Allah ce, mu yadda cewa kuma za mu karanta Allah sallallahu kuma shi mutum ne ba wa Allah sabon manzon Allah, kuma mu yadda cewa shi ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, kuma shi ba ɗayan uku ba ne na Allah, ko kuma yana zai yana ya koma Allah. Mu yadda da wannan cewa zai zama Allah, zai canza. Haka dukkan annabawa ba sa canzawa, dukkan su mutane ne ba su canzawa. Annabawa dukkan su mutane ne.
Irin wannan shi ne fahimta ta daidai wanda aka samu cikin wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar, kasance a wata fa anqadhakum minha, sai ya tsamar da ku daga wannan gaba wanda da za mu fada cikin. Zalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Wannan Allah ya haka ne yana bayyana wato fili domin ya kwashi wato shi. Tabbas mun bi abin da Allah ya ce, tabbas shi ne da Allah sa cewa ne da Allah wato farko da shi da babu babu. Wannan aya duk musulman duniya wato suna yawan maganganu a kan ta saboda ta yi bayanin haɗuwar musulmi da Allah. To fahimtar ta kuma akan sha bamban wajen fahimtar aya. To abin da ke tabbatar da fahimtar mutum ta zama ta daidai shi ne ta yi daidai da irin fahimtar da bakwai Allah suka yi wa aya, ko kuma bayani da manzo ya yi wa aya. To shi ne fahimta ta daidai. In ba haka ba sai a ɗauki ta fahimta a yi su ne ta kuma a ɗauki a zo da aƙida mara kyau kuma a ce mutum da fahimta, sai a ɗora ta kan wani abu kuma ba daidai ba. Sai a yi daidai da ya ba ku. Mutane haɗu a kan abin da ya karanta wa shi ne na fara. Amma abin da ya sha bamban da wannan ba za a iya ɗauka ba, sai an daidaita dawo kan daidai da fahimtar karanta. Shi yasa dole sai da ilimi kenan, kuma sai an cire sauƙi domin a wata zuciya sai ta fasa musamman ma domin ga wasu cutar. Ba da ba ta kai da wannan muna iya ci ko a cikin wato Ramadan. Saboda me? Saboda akwai littattafai da aka rubuce rubuce wanda kuma aka ce a zuwa karanta su, to kwanakin Ramadan da za su sa karanta su. Amma mun yi ƙoƙarin kuma a fitar da fahimta da daidai da su. Insha Allah za a kasance tare da shi kan Allah ya duk saɓanin da za a samu a duniya ba za mu kauce daga domin ba da kai bai kada ya kauce sai Allah ya ga dama ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum sallah da dare, cikin dare, sai ya yi addu'a Allah ya shirye da shi kuma ya tabbatar da shi. Yana cewa: Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash-shahada, anta tahkum bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq, yahdi man tasha'u. Kafin ya fara bismillah ya wato don mutum da yakan ci Allah Mika'il da Mika'il da Israfil da mala'ika da wani Makagin halittar samai da kai ka halittar samai da kai sama ba tare da ka'idojin wani ba, by invitation, ba ya. He invented it himself. Shi ya create abuwa, ya fabricate abu ba da ya shi ba ya initiated it. Shi Allah, he constituted it. Shi Allah shi ne fatir samawati wal ard, alimul ghaibi wa shahada, wanda ya san abin da ke bayyane, wanda ya san wanda ya yake ne. Ko tare ko cikin knowledge of kana da sanin abin da ke fili, kana da kuma ilimin da ke koyi. An ta kuma bai ne bai kai ke yin hukunci tsakanin bayan cikin abin da suke sa. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq, ka shirye da ni ga abin da ke daidai cikin saɓani. Ina roƙonka, saɓanin da musulman duniya suka yi, ka tabbatar da ni akan abin shi ne daidai, ko kuma mutanen duniya ko saɓanin da suka yi, ni ka tabbatar da ni akan haka abin da ke daidai. Annabi ke roƙon Allah, shi baya kan daidai ne? Ba an ce mishi an tabbatar masa yana kan daidai ba? An tabbatar mishi shi da tana ne ma, an ce ma an gafarta masa zunubansa, amma ya tashi cikin dare sai ya roƙa Allah cewa ka tabbatar da ni akan daidai cikin saɓanin da mutane suke yi. Idan kowa zai iya kuskure kenan. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, domin kana shirye da wanda ka so zuwa ga tafarki madaidaici. He is to guide people whatever you will want to the straight path. You are the one who to guide people you are the one to guide people. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na roƙon Allah shiriya, ya